Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma kashi na 29. Kallon kallo aka shiga yi ana ta'ajibi. Alhaji Sammani ne ya yunƙuro kai, ba na son iskanci da sashenci, sakar min mata. Ka sakar min uwata dai, ko ba ka san cewa ita ɗin uwata ba ce, waɗannan kuma da ka haifa da ita ƙannena ne. Momi, ba shi labari don Allah kar zuciyarsa ta buga. Gaskiya ne Alhaji, wannan ɗana ne na ciki na, duk waɗanda kake gani tare da ni matsayin 'yan uwa ba dangin iya ba, ba na baba tsintarsu suka yi. Asalin bin abin shine iyayena 'yan Labanan ne dukkansu. Mu shida ne a gidanmu, huɗu maza, biyu mata, amma dai matan mu ne ƙanana. Babanmu mutum ne mai rufin asiri kuma yana da 'yan uwa masu tarin yawa. Haka yayyunmu su ma popular da muka su ma sun samu popular da muka ƙara shine familin mu akwai kyau, shi yasa ake rububin auren mace ko namiji. Alhaji Jabir asalin abin da ya kai shi Lebanon shine sarar da dawakai to gidanmu yayanmu ya auri 'yar sarki, kuma in kana auren 'yar sarauta sai ka aje mata dawakai da ya nemi ina zai samu, sai sarkin dawakai na gidan ya sanar masa akwai mai kawowa, don haka ya zo a haɗa da nasa saƙon a kai sai a zo masa da shi. Hakan ya kai musu wajen wata 6 sai gashi an kawo masa har gida. Dan zaman da ya yi a gidan ne yasa ya ganni, a nan muka haɗu. 'Yan gidanmu mutane masu fahimta ne, hakan yasa da ya ce yana so na aka ce ya je ya zo da wani nasa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je ya zo da iyayensa, nan aka ɗaura mana aure. A nan garin muka zauna saboda ina makaranta. Kasuwancinsa ya haɓaka a nan ƙasar, ya kafu sosai har ma ya fara wasu harkokin, kuma Allah ya sa albarka a ciki. Matsalar da ta fara kunno min kai ita ce ƙanwata na son mijina kuma ga ni har da ciki. Na shiga tashin hankali sosai sanda na sani, kuma gata kwance ba lafiya akan mijina. A lokacin na so kashe aure na ya aure ta, sai dai hukumar ƙasar mu ta hana ɗakin mace da ciki, sakin mace da ciki, in kai ma sai kayi prison. Shi yasa na bari. Bayan na haihu har ma na yaye, sai na wa kaina sharrin kwarto. Abin ya tashi hankalin kowa. Nan gidanmu suka tsane ni, aka saka ya sake ni, su kuma suka kore ni daga gidan. Kayana na kwasa na bar gidan. Da yake ina da kuɗi sai na nemi wurin zama. Ina gani aka ɗaura mijina aure da ƙanwata. Na yi nadamar abin da ne ganin yadda yar uwata ke azabtar min da ɗana ba tare da sun sani ba. Nake bin sa makaranta, nake kula da shi, sai dai ina niyyar masa sunana kullum kamar karatu, da yake yana da saurin ɗaukar abu, nan da nan ya iya. Wata rana na je bakin kogi zan karɓi saƙo, sai ɓarayi suka farma wajen, suka farmin wajen nan, kowa ya ɓuya cikin jiragen ruwa, ni ma nan na shiga ban sani ba. Mun jima a ciki. Bayan abin ya lafa nan na yi fitowar nan niyyar fitowa garin na miƙe, sai kaina ya daki wani ƙarfe, nan na kwanta ba wanda ya san da ni. Ashe wannan jirgin Najeriya za shi. Mutanen da aka kawo wa kaya su suka tsince ni. A sanda na farko bana gane kowa, hakan yasa suka ɗauke su kaɗai na sani. Bayan na shekara 4 a wurin su sai suka min aure da kai. Bayan na haifi Yasar da Salima, wata rana mun je unguwa nan daga Alhaji Jabir. Kwatsam jiri na fara yi. Cikin lokaci kaɗan na dawo tunanina na baya. Dama na san dama sannan ɓuya na dan kar ya gani, amma da ya zo fita a wurin sai na gansa da wani saurayin da wanda ina gani na san cewa Yasir ɗina ne da na bari, amma ban yi masa magana ba sai na bar shi. Bincike na sa aka min a kansu amma ban samu komai ba. Kwatsam sai ga ka kana ce mun kuna son wani abokin ku ya samu takara, amma kun san ɗansa ba zai bari ba dan taurin kai gare shi. Tambayar ka nai waye uban da ɗan, sai ka faɗa min. Ina ji na san su ne. Bibiyar wayar ka nai har na gano sunan Alhaji Jabir a ciki. Da ɗauka yanar gizonsa na bunan na samo bayanai akan ɗan nasa, sai na tura mai da saƙon kasuwanci. Nan ya amsa ya ban lokaci da Indiya zan same sa. Da ni da Salima muka ɗan muka idan na san Yasir ba zai bani kulawa kan mu je da shi ba. Sanda na je ofis ɗin har ya so iso aka mana muka shiga, ya miƙe a razane. Momi nuna masa nai ban sani ba ai sai ya rikice ya fara kuka yana shi ɗana ne, kin yarda da ni. Sai ma na ce Salima yana shi ɗana ne, kin yarda ni yi. Sai ma na ce Salima tare ƙofa ya sa Salima bincika masa kwamfuta nan ta buɗe hotunan 'yan gidan har da na aure na. Kuka na saka na durkusa a wurin, shi ma durkusawa yayi. Momi, me yasa kika yi wannan ɗanyen hukuncin a rayuwarki bayan shekara 10 da tafiyarki? Wannan ɗan makarantar taku da kika sa suka kuka yi haka ya zo ya faɗa gaskiya. Wannan sanadin shine silar da yasa abba na ya saki Anti Salima kuma ya ɗauko ni muka taho nan. 'Yan gidanku sun zama wasu, ga dukiya ga zuri'a, amma sun kasa zaman Lebanon sai Saudiya suka koma.
Ka yi haƙuri Yasir, a wancan lokacin na so 'yar uwata fiye da kowa a rayuwata, shi yasa na yi hakan, amma ka yi min alƙawarin ba za ka faɗa wa mahaifinka ka ganni ka ga ina da aure ko kuma mijin nawa na ga kamar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin su. Amince min yayi, nan muka rabu. Salima na cewa za ta bi shi, alkawari ya mata kullum zai zo gidan kuma yana zuwa kawo pizza kullum ba fashi. Ina ga kai ne baka taba ganin sa ba. Yunkurowa Alhaji Sammani ya ci mai kwala, ni kuwa na san shi tunda ya faffalla min mari. Dama kai ne mai pizza kenan. Daga na bangaje ka ka shashsheke min mari. Yasir da Fawaz ne suka sheke da dariya. Wallahi wannan fim yayi. To bari ka ji, a gaban uwar taka zan rama mari na. Ki daga hannu zai mare shi, Yasir ya riƙe nuna shi, ka riƙe girman kamalan, kar ka sa yanzu ka ga aikin kurciya dan nima tsab zan mare ka. Yasir, momi ta buga mai tsawa, ka kula, ka kula, mahaifinka ne fa a gaban ka. Sorry momi, shi zaka ba mu haƙuri. Sorry Alhaji. Ba momi ba har barista da ya zama status sai da ya dariya. Ƙuluwa Alhaji Sammani dan ya fara masifa, ba wai Yasir, ashe gadon rashin tarbiyya kuka yi gun wannan ballagasar. Wani irin juyowa ya kamar zaki, sai da Alhaji Sammani ya matsa bin sai yana matsawa har sai da suka dangana da bango. Kwalar sai ya ce raba shi da ƙasa ya shaƙe shi, idanuwan nan kamar sun yi taruwar jini, murya kamar zai yi kuka ya fara magana, uwar tawa kake kira da wannan mugun sunan? Yau sai na kashe ka, na kashe banza, tunda dama mai zunubi ne kai. Yau ya buga shi da ƙasa, siyasar ke faɗa. A adan ɗan albarka bar shi kaji, ajiye shi, duniya ta ishe shi, duk abin da ya aikata na sani. Sakin sai ya dira yana haki, kayi sa'a mace mafi kima da mutunci a rayuwata ta cece ka. Ya juya ya bar gun, ba sai ka yi haka ba sannan zan san dan iska ne kai. Ga uwar taka nan na sake ta saki uku, saki ɗaya, saki biyu, saki uku, kuma kar ki koma min gida. To sai mai Alhaji in ka sake ni sai ka je ka zauna da lantana mai aiki kaduwarka. Ko ka yi tunanin ban san komai ba? Ina sane, je ka je ka kai ma. Kai Yasir, wuce mu je, kai ma Salima haka. Tahowa suka yi, murmushi ya juya, sai kuma ya ji ba su taho ba. Tsayawa ya waigo, ganin su ya sun riƙe mai hannu sun wani hau da'ira. Au, ba za ku wuce ba kuka tsaya gun wannan tantirin? Eh Alhaji, ya fiye mana kai, ba za mu bi ka ba, je ka a yi zaɓe lafiya. Takaici ne ya kume shi, ni kuka yi wa haka ko? To wallahi za ku gani kaf sai na ga bayan ku, ko da kuwa zan rasa raina ne. Eh mun ji, je ka ko ka kashe mu, mun san kwanan mu ne ya ƙare, kuma kai ma za ka zo inda muka je. Salima ta faɗa a fusace fice, ina ji kamar zuciyarsa za ta tarwatse, amma mugun nufi ya hana ya ga yayi ba daidai ba. Momi ina Daddy? Cewar Fawaz. Dariya ta tunda aka shaƙi abokinsa ya silale ya gudu. Kuma je gida. Sallama sallama suka yi, nan ya ba su katin gidansa suka tafi. Sai a sannan momi ta kalle su duka, sai ka kai ni inda zaka kai ni tunda ka ja min saki. Dariya suka yi, Yasir ce ai momi wurin zama sai kin zaba a duniya dai ba inda yaya ba sai kai ki zauna ba muddin kika zaba. Kun ji ku zan ci kaniyansa ai tunda ya ja aka sake ni, ku wuce mu je. Ina zaune ina karatun Alkur'ani sai ga Hassana da Fauziya, na yi murna sosai, nan muka yi ta hira. 3 PM suka takura min wai a yi girki, a dole na amince musu. Na ce ko masu gadi sa ci. Dan muka hau haɗa abinci ana dariya gun musun wancan za a sa, wancan za a sa. Motsi na ci na fito daga kicin dan ɗin Allah ya yi ido na ya rufe, shi kaɗai na gani, da gudu na taho. Oyoyo yaya cafe ne, oyoyo kanwata. Kai yaya, ina ka je ka daɗe haka? A kunne ya raɗa min momi ne ta zo fa, ga ta a bayana. Wani irin wantsala kai ne na ɗago kaina ina kallon bayansa. Wata kyakkyawar mata na gani beauty, wata kyakkyawar mata, wata beauty na gani a tsaye. Wani irin zillo na ya a ƙasa ina neman ɗan kwalin gyalen Fauziya na yayi ba na yafa. Momi sannu da zuwa mu, dan Allah ki yi haƙuri momi, ban ganki ba ne wallahi. Da sauri na je na durƙusa a gaban ta kaina a ƙasa, kafaɗa ta kama ta ɗaga ni. Ba komai yata, yarinyar ce ta ƙaraso. Sannan anti. Riko ta na yauwa ƙanwata. Momi bismillah ku zauna. Suna zama na wuce kicin. Ke Fauziya, maman ya MJ ta zo, ku fito ku gaisa. Okay sis. Babban tire na haɗa kayan sha da na tabawa maka fito tare. Yana ganin su ya fara dariya, a'a manyan gwagware ne. Kaga MJ, ka raba kanka da mu, ita ma ɗin ai da sahun mu ɗaya ko ai da sahun mu ɗaya ko momi? Ƙwarai kam, ka daina tsokanar su. Shikenan momi, tunda kin shigar musu. Awwai, a ina Yasir ya tsaya ne? Yaya dama bai shigo ba ko falo bai zo ba. Tashi ya fita, sai gashi sun shigo da Yasir. A razana na miƙe kamin kowa ya magana na gudu ɗaki. Ka gani ko yaya, shi yasa na ki shigowa fa. Su Fauziya ne suka miƙe a tare. Yasir, me kake a gidan Majad? Gaskiya ne Yasir, ka bar shi a waje. Fauziya, wannan ƙanina ne fa, an yi komai ne kan rashin sani, sannan shi ma bai san wace ita tun farko ba. Momi ki barta, ita ma za ta gane. Zauna kai kuma kafin Kabir ya zo ku je kai wanka ka sauya wannan kayan. Okay bro.
Jikin madubi na jingina kaina, wani irin ruwan hawaye mai shegen zafi da yake zuba a idona. Na shiga uku, dama na san Yasir ba zai bar ni ba, yanzu gidan mijina ya biyo ni dan ya min sharri, gashi nan ya kama shi kenan ya ja min masifa. Rushewa da kuka na ƙara yi ina hautsi na gashin kaina, ji nake kamar zan yi hauka. Ƙofar ya turo a hankali, amma da yake ba a cikin hayyaci nake ba sai na ji kamar da ƙarfi ya bugo. A razane na juya ina kallon sa. Da sauri na nufe shi ina zuwa na kama hannayensa. Wallahi yaya, kaman duk hukuncin da zaka min, amma wallahi ban kawo Yasir gidana ba, sai dai in shi ya zo dan ya min sharri. Please yaya, ka fahimce ni dan Allah. Wani irin tausayi da karaya ne suka kama shi, ya ji kamar ya yi kuka. Ja na yi jikinsa ya rungume ni yana shafa gashi na, sumbatar goshi na yi. Jin hakan da ya min sai na zata ya amince da magana ta ne. Ƙara gangame shi na ina zubar hawaye. Dago kaina yana hura min iskar bakinsa a fuskata. Baby, Yasir fa ni na kawo shi gidan nan, ƙanina ne, mahaifiyar mu guda. Wani shock na yi ina kallon sa. Da gaske yaya ana wasa da irin wannan ne? Ki bar komai na da ya wuce, kin ji? Kar ma ki ƙara mai kallon sani ko kuma ki tuna wani abu ya taɓa haɗa ku, ki mai kallon bako, kin ji matata? Kwantar da kaina ne a kirjinsa ina ajiyar zuciya. Shi kiran ya wuce yaya, amma da na tsorata. Ai na gani ashe kina son zama da ni, kalli yadda kika ruɗe daga ganin wanda kika sani a matsayin saurayi ya zo gidanki. Yaya kenan, ba za ka gane ba. Ganewa ne kai inda kin ganewa zan in dai kika gana kika faɗa min. Ganin ya maida abin wasa yasa na ƙwace kaina a jikinsa. Momi fa? Momi kuma me kike son ji? Mun bar ta ita ɗaya duk mutanen da ke wurin, amma zo mu ji. Kin gani ko momi, shi yasa na ki shigowa, na san ba za ta fahimta ba. Kalli yadda ta ka kwantar da hankalinka ka ji Yasir, komai zai daidaita. Kaina a sunkuye muka fito, hannuna na ƙwace na matsa a kusa da shi. A wajen kafar momi na zauna, kaina a sunkuye. Dafa na ta, ya kika zauna? Kawayenki na kicin, maza ai da ke. A hankali na tashi zan wuce, sai da na zo saitin Yasir na jefe shi da wayata. Ka zo hannu sai na rama abin da kai mini. Dariya suka ni kuma na wuce. Ajiyar zuciya ya siye yana kallon yayan nasa, kai ya daga masa yana murmushi. Lumshe ido ya siye yana dan murmushi shi ma. A cikin nutsuwa muka gama komai na komai ni Hassana da Fauziya suka fara jerawa a babban dining har suka gama suka dawo. Majat, ki je ki wanka. Oke Fauziya, kuma ya kamata ku yi ai. A'a Miss MG, ke dai je ki, mu ma in muka koma gida za mu tunda ba mu shanshanan mu bare ya jiyo kaurin girki kefa. Hassana ta faɗa. Kwashewa da dariya suka yi. Hararsu malamai dalla ku ci abincin can har ya huce. A dining kitchen dama suka aje, suna zama na saɓe zuwa falo, duk suna dining, hakan yasa ba su ganni ba. Na shige ɗaki, direct toilet na nufa, na yi wanka na fito cikin atamfa, doguwar riga na shirya, ban yi kwalliya ba, na yafa mayafi na fito cikin nutsuwa na karasa dining din. Ashe har Kabir ma ya zo, kowa na ɗibar abinci na same su. Yasir, ka kalla, wa ya ce ka ci min abinci? Allah anti Majat, Salima ce ta zuba mini. To ka gama ci tsaf ka min amansa. Dariya suka kwashe da ita. Ya MJ kawai ya kaɗa kai yana murmushi. Ban zauna ba, shi ma bai ce na zauna ba dan ya san ba zan iya ba. Falo na koma dan zuwa kicin, suna rataye jaka na same su. Sai ina kuma? Harara ta Hasana ta, ba mu sani ba ko zama kike so mu ta yi. Allah ba ku haƙuri jarababbu, kar dai ku manta ranar Talata za ku zo daga nan har bayan sallah, dan na faɗa masu umma kuma sun amince. Dan Allah kun ji kun gama gidan ya ƙara yawa, please sisters. Ba matsala, in kin aikin san kin fi ƙarfin komai a wajen mu. Yau na gode, sai kun zo. Dakatar da su kayan da na haɗa musu na ɗauko musu, na ba kowa nashi. Kayan sallar mu ne anko ya MJ ya mana. Har dining suka bi shi suna mai godiya. Kabir na ganin Fauziya ya kware, kafin ya magana sun fita. Momi na tashi musu albarka. Raka su ne a ƙofar falo sannan suka tafi. Ina ɗaki ya shigo. Ban jima ba sai ji ne an tura ni ba, na zata ma ƙasa zani, har na kulla ido na jina akan gado. Ajiyar zuciya na buɗe ido wuf ya kan na yi magana ya haɗa bakin mu dan ya lura a masifance. Baki na ya sumbata iya inda ya so, sannan ya zauna kusa da ni yana lumshe ido. Kan kafaɗarsa na kwantar da kaina ina jan numfashi. Ya kamata a gyara wa momi hawan tsakiya ɓangaren dama ko duk da ba datti, amma zan je na karkaɗe ko. Allah ya miki albarka. Na yi tunanin kai ta wani gidan, amma in na yi hakan hankali na ba zai kwanta ba saboda akwai matsaloli kuma yanzu suka fara. Gara ta zauna a nan ko don kula da ita, gashi ita ma iri na ce, zuciyar lallaɓa ce. Zan da yi maki bayani. Ba komai yaya, ai momin mu ce, bari na je. Fitowa ne na durkusa a gabanta. Momi, zan ci na dan gyara miki inda zaki huta ko? To yar albarka, na gode. Anti, zan taya ki. A kanwata, bari na wani lokacin kiyayi. A yar nan ku je ku yi ai ba daga wuri mai nisa muke ba, ku je Salima. Oke momi.
Fes muka yi wa ɓangaren cikin lokaci kaɗan, ɗakin da Momi za ta zauna, sannan ma na Salima. Bayan mun gama ne muka koma saman. A zaune muka same ta ita da shi suna fira. Momi, mun gama, bismillah. Tashi ta muka raka ta, sannan na bar su na fito. A falon na same shi. Yaya, koma ɗakin. Yaya, komawa ɗakin ka zan yi kaji, ba ma sai kin kore ni ba, wurin Baba za ni, akwai maganar da za mu. Tom yaya, ka gaida su, ka gaida min Inna da Zakiya da shanunmu. Au, har shanun kike gaisarwa? Eh, su ma ai suna da mutunci lallai yarinyar nan. Ko da yake dole su yi mutunci mana a idonki, tunda za a geɓara musu wuƙa kici. Dariya ce ta kama ni. Allah ko yaya? Eh man, mutuncin mutum da nama ai yawa gare shi. Bari dai na je dan na san yana can yana jira na. A dawo lafiya, Allah shi tsare. Amin amin, sai na dawo.